Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Ƙungiyar Serap ta buƙaci Tinubu ya bayyana kadarorinsa bayan shekara guda a mulki. Mambobi a APC sun faɗa cikin rikicin shugabanci tsawon mako biyu suna dambarwa a jihar Zamfara. Daga ƙetare kuma ana fargabar zabtarewar ƙasa inda ta nutse da mutane fiye da 670 a Papua ƙasar Guinea. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Litinin 19 ga watan Zulƙida wanda ya yi daidai da 27 ga watan Mayu shekara ta 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu za ku ji mu da cikakkun labaran tare da ni Zaituna Yusuf Badawa. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu da ya yi amfani da bikin cikar shekara guda a kan mulki wajen wallafa takardun kadarorinsa da ya mallaka. Cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ƙungiyar ta aiko wa shugaban ƙasar, tana cewa wannan dama ce da shugaban ƙasar zai nuna wa 'yan ƙasar yadda yake son ci gaba da dimokuraɗiyya da nuna tsantseni da rashin rufa-rufa a gwamnatinsa. Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci shugaban ƙasar ya umarci mataimakinsa da ministoci da gwamnonin jihar ƙasar domin su wallafa nasu takardun kadarorin da suka mallaka na Serap. Ta ce muna so ka wallafa takardun mallakar kadarorinka, sannan ka umarci sauran jami'an gwamnatin su ma su yi hakan. Saboda haka zai ƙarfafa samar da cikakken tsarin gwamnati mara rufa-rufa da dukkan matakai. A nan kuma mambobi a APC sun fada cikin rikicin shugabanci na tsawon mako biyu suna dambarwa a jihar Zamfara. Jam'iyyar APC mai adawa a jihar Zamfara ta fada cikin rudani kan yadda tafiyar jam'iyyar ke gudana, inda mambobi da shugabanninta suka fada cikin rikicin shugabanci tsawon mako biyun suna dambarwa. Rikicin ya faro ne a ranar Asabar ɗin makon jiya, inda shugaban jam'iyyar ta APC a mazaɓar Galadima a ƙaramar hukumar Gusau ta bayyana korar shugaban na jam'iyyar a jihar wato Alhaji Tukur Ɗanfulani kan zargin rashin karewa da shugaban jam'iyyar. A hirar da manema labarai da suka yi da su a Gusau, sun ce sun yanke hukuncin ne domin a ceto 'yan jam'iyyar daga baƙin mulkinsa. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jarida Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta kan lambar waya kamar haka: 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare kuma ana fargabar zabtarewar ƙasa ta nutse da mutane fiye da 670 a Papua ta ƙasar Guinea. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya shine ya bayyana cewa ana fargabar kusan kimanin mutane 670 ne suka nutse a zabtarewar ƙasar a sabuwar ƙasar Guinea ta Papua. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Kun ji cewa ƙungiyar Serap ta buƙaci Tinubu ya bayyana kadarorinsa bayan shekara guda a mulki. Mambobin APC sun fada cikin rikicin shugabanci tsawon mako biyu suna dambarwa a jihar Zamfara. Daga ƙetare ana fargabar zabtarewar ƙasa ta nutse da mutane fiye da 670 a Papua a ƙasar Guinea. Karin maganar mu a yau yana cewa ɗirkaniya mota a randa. Madadin sashen labaran da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman ma wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace Mustapha Abdullahi Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Sharaɗa shine ya sada ni da ku.
Ni da na karanta, Saifina Yusuf Badawa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.